Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai dalili guda ɗaya, biyu, uku ko ma huɗu da ke sa idan mutane suka yi aure, natsuwar da ke cikin aure, farin ciki da kuma jin daɗin da ke cikin auren ba sa samu. Sai su kalli auren a wata fuska daban wacce ba su yi expecting ba. Abu na farko shine niyya. Idan mutum ya kasance bai kyautata niyyarsa ba yayin da zai yi aure, aurensa yakan zama masa da damuwa. Kyautata niyya a nan gurin shine ka sa a ranka cewa wannan auren da kake so ka yi da koma wace ce, kana so ka yi shi ne saboda Allah, domin Allah ya ce a yi, kuma sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ka sa ma ranka cewa za ka yi aure domin ka cika mumini kuma ka cika mutum nagari wanda Allah zai alfahari da shi. Ka sa ma ranka cewa wannan auren da za ka yi is part of ibada, kuma babu wata ibada da ke da sauƙi. Duk abin da ake ce ma ibada da idan mutum ya yi ta zai samu lada a kanta, to ba ta da sauƙi. Niyya kenan. Da yawa mutane sukan yi mummunan niyya. Ka ga yarinya tana da kyau, sai ka ce kana so ka aure ta saboda tana da kyau, ko tana da jiki kyakkyawa, za ka aure ta saboda wannan jikin nata, ko kuma tana da kuɗi, za ka aure ta saboda wannan kuɗin. Anyway, shi ma niyya ce, domin a cikin niyoyin da Manzon Sallallahu ya faɗa cewa mutum ya yi, ko kuma in ce a dalilan da yasa ake sa a auri mace, akwai nasaba, akwai kuɗi, arziki, sannan akwai kyawu ko halayenta ko ɗabi'arta ko addininta. Ƙwarai kuwa. So ka so ta, ka aure ta saboda addininta da ɗabi'arta, amma mafi abin da aka fi so shine duk abin da za ka yi ya kasance bayan niyyarka ce, bayan niyyarka ne ta cewa za ka yi don Allah. Wannan kenan. Abu na biyu da ke sa mutum ya ga aure a wani iri shine high expectation. Ka auri mata, tunaninka idan ka aure ta shi kenan za ka yi bacci ka huta, shi kenan za ta dinga maka wanki, za ta dinga dafa maka abinci, za ta dinga maka aikace-aikace, da wanda yake nata da wanda ba nata ba. High expectation shi ne ke sa mutum ya ga auren a yanda ba yanda yake expecting ba. Expectation a nan gurin ya haɗa da misali, ka yi bacci ka tashi, ka yi expecting cewa ta dafa maka ruwa ka yi wanka. Ba dole ba ne ba. Ko kuma ka tashi ka ga ta yi maka breakfast ta sama a kan table. Ba dole ba ne ba. Wannan kyautatawa ce. In ta ga dama ta ce ba za ta yi ba. Duk duniya ba wanda ya isa ya ce ta yi. Kuma sannan Ƙur'ani da hadisi ma bai zo mana da cewa dole sai ta dafa maka abinci ba ko sai ta dafa maka ruwa. So ka ɗauka cewa ka yi auren ne a matsayin ibada, ba dole sai ta yi maka aiki ba. Kai ne aka ce ka kula da ita ta ɓangaren nan. Ka ba ta abinci, ka ba ta sutura, ka zauna tare da ita, ka ba ta shawarwari, ka yi mata duk abin da ya kamata. Kar ka bar ta cikin damuwa. Wannan kenan. Abu na biyu, ko kuma in ce abu na uku. Anyway, ko da ma a ce ma biyu ne kaɗai, waɗannan reasons ɗin guda biyu suna sa mutum ya fuskanci aure da wace fuska daban wata ba ta jin daɗi ba. Amma dukkan wanda yake buƙata ya ji daɗi a aurensa, to ya kasance ya kyautata niyyarsa, sannan kuma ya cire expectations daga matarsa. Ya ɗauka cewa responsibility ɗin a kansa yake kuma shi ne zai yi discharging. Ba ita ba, ba ta da wani role to play there. The only role she has to play is by installing utmost happiness in your home. Ta kasance tana da wisdom, tana da tunani da basira da ƙwaƙwalwar executing abubuwan da za su kawo farin ciki da sanity a cikin gidanta. Wannan shine abin da ake so ita ta kasance da shi. Falillahil hamdu. Sai anjima.